Wani lokacin idan muka shiga Facebook, za mu ga wani ya yi rubutu ko kuma ya saka bidiyo, amma me muna so mu gani, amma uzurin da ke gabanmu ba zai bar mu mu kalli wannan post ɗin da aka yi ba. Sannan kuma idan mun tafi mun dawo muna so mu gani, sai mu manta wane ne ya saka wannan abun, ballantana mu je mu ga abin da muka yi tunanin muna so za mu gani a lokacin da muke cikin uzuri. Wannan bidiyon zai nuna muku yanda idan ka ga post na bidiyo ko na rubutu, za ka iya saving ɗinsa. Idan ka dawo zuwa wani lokaci, ko shekara nawa ne, za ka dawo ka kalle shi ba tare da ka san ma wanda ya saka ba. Yanzu misali muna cikin Facebook, sai muka ga wannan bidiyon, sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna, sai ka zo sai ka yi save. Kana yin save, sai ka je for later. To sai ka zo, ko da ka kulle Facebook ɗinka haka, idan ka dawo cikin Facebook ɗin kamar haka, kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin haka ka danna, ga guri da aka rubuta saved, sai ka danna a kai. Kana dannawa, sai ka zo nan gurin haka, zai nuna maka view original post. Kana buɗewa, zai kawo ka wannan bidiyon, sai ka kalla. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kai min sharing. Na gode.